Narkeken kare irin wannan ai yayi wallahi tallahi.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Idan ka taho ba ka karanta wannan ba kuka shi kuka aran gama ya ko ka wannan ba ruwana. Kula. Billahi lazi. Su nake in karen nan. Kana salamu alaikum ko wahidin ina jin wahidin.
Bakin makoci ya azabta makotansa.
Ila ko ka da kwano a hannu billahi lazi.
Ga cin zarafi, cin mutunci.
Kare san wannan wallahi yana shiga
Bakin makoci, bakin makoci, bakin makoci.
da rufa shi haka dimbu dimbu billahi lazi. Yana karkacin wani sanar da garam billahi lazi. Yayi ku yi hankali da kare. A'a, zan sa sake wannan. Ku yi hankali da karnuka da kura. Allah sai na ta kura.
Kai, kai.
Ya ne?
Saboda haka haƙoƙin da yake kan musulmi akan ɗan uwansa musulmi ƙwaya shidan nan, ko dan su ma ai ka ci ka tsaya a cika a gaisa. Idan ka haɗu da shi kai masa sallama. Idan yana buƙatar taimako ka taimaka masa. Idan ba shi da lafiya ka je ka duba shi, bayan sadaka da kai na duba shi, kuma har ka je ka dawo kana tafiya ne a farfajiyar aljanna. Sannan abu na huɗu, idan mutum ya samu wata matsala a rayuwarsa, yi asara, ka jajanta masa. Idan ka ga abin cutarwa akan hanya ka ɗauke, ka yi sadaka kuma ka taimaka masa. Sannan abu na shida wanda yake muhimmi shi ma, idan mutum an mara rasuwa ka je kai masa ta'aziyya. Amma saboda Allah, saboda rashin hankali irin naka, ko da dai baka yi makaranta ba, ai ya kamata kai tunani kaga ai ya kamata wannan ko ba dan uwana ba ne muna tare da shi in gaishe shi. To ni ba gaisuwa ka nake buƙata ba, ina saka hanya ne dan taimaka rayuwarka daga duniya har lahira.
Ni da na tafi ma ban lura da mutum a nan wajen ba wallahi.
To ya za ka lura?
Ban san da ma mutum ba. Da yake ka san hankali ke gani ba ido ba.
Ba ai baka da shi.
Don haka ni ban ma san da mutum a wajen ba.
Ai tunda na san daga inda kake, ai baka da hankali. Ai daga inda ka zo sai a hankali. Shi yasa baka gannin ba, baka kuma gaishe ni ba.
Shouting kake min, kunni na sai expire. Sorry, sorry.
Kenan ka je, rayuwa ce ai. Duk abin da kai ai za a yi maka. Ai kamata dinu to tidala wa kamata fa'ala tijiza.
Sai ka san wannan ban zo nan ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.